Gaskiya abin takaici ne kuma abin tsoro. Kullum al'amarin Wahabiyawa ta'azzara yake, yana ƙara ci gaba. Na rasa wannan wani irin imani ne, wace irin soyayya ce, sannan kuma wani irin addini ne a murɗe haka. Fi sabilillahi, addinin da kake tutiya da shi wanda ba wanda ya kawo maka addinin nan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau a wayi gari dan kada ka ƙaryata wasu wa'inda suka samu matsayin da kake tutiyan sun same shi saboda Annabi, ka yadda a jingina wa Annabi abinda ko ubanka aka jingina muwa ba za ka ji daɗi ba, kuma koda da gaske ubanka na da shi. Yanzu Malam Lawal Tarayon, ko in ce Lawal Taramol ko yanzu wannan mutumin da yake ta kwaman shi dole sai an yarda Annabi na da kwarkwata, saboda wa? Saboda Muslim ne ya ruwaito ko saboda Bukhari ne ya ruwaito. Idan ka ce baka yadda ba ka karyata Bukhari kenan, to da ka karyata Bukhari gara ka yadda Annabi na da kwarkwata a zauna lafiya. To yanzu shi mai wannan maganar, ko da ubansa na da kwarkwata ko uwarsa tana da kwarkwata, da za ka fito kana cewa uwar Lawan Triumph tana da kwarkwata, ya ji ka ko ya ganka, fada za ku yi da shi. Wallahi fada za ku yi da shi. Ai ka ce uwar shi tana da kwarkwata, ko da da gaske tana da shi ba, to balle kuma a ce ba ta da shi. Fi sabilillahi. Amma wai an yi yayi wannan, ka rasa ma meye amfanin ma kawo hadisin. Shi hadisin karawa yake ko ragewa a musulunci? Kawai ka kawo mutane hadisin wai Annabi na da kwarkwata, to sai a amfana da me? A amfana da me? In Annabi na da kwarkwata mu ma mu ba kawo kan mu su kwarkwata kenan, shine sunna ko me kake nufi? To a amfana da me? Fi sabilillahi. Amma wai ka kawo hadisin kwarkwata an yi magana har wani ba uban da zai isa ya hana su karantawa, ba uban da ya isa hana karantawa. Ai saboda kwarkwata ba kazanta ba ne a wajen Larabawa kamar yadda muka ɗauke ta anan, wanda mu kuma anan waye mutu waye tashi ga nan ga abubuwa daban-daban. Wai shi nan yana ƙoƙarin ya tabbatar ne, yake kawo misalin cewa wai Larabawa da mutum ba abin da suke kula da shi sama da gashi, mutum yana iya kwana kaza bai yi wanka ba amma kullum zai wanke gashin shi. Saboda me? Da zaran ka bar kanka kwana ɗaya kwana biyu baka wanke shi ba ko baka kula da shi ba, yanzu za a iya samun kwarkwata. To kana nufin Annabi yana kwana biyu bai wanke kanshi ba ne? Annabi ka yana nufin yana wanda Annabi yake cewa annazafatu minal iman, inna Allaha nazifun yuhibbun nazafa. Duka wannan Annabi ya yasar ne kawai yana faɗi mana a baki. Mutumin da in ya wuce hanya da awoyi ka zo ka biyo hanyar nan kana jin irin ra'ihar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamshin da yake. Mutumin da ake ganin sawunsa a saman dutse amma ba a gani a tabo saboda tsafta. Yanzu wannan mutumin shine ake samun kwarkwata a kansa? Akwai hikima? Kuma kai ka yadda saboda kai ɗan iska ne? Ya ci ubansa wanda ya rawaito hadisin. Ba ma kai da ka karanta ba. Duk wanda ya ruwaito hadisin in dai da nufin ya yadda da hadisin ne, wai ya yadda da shi ne ya ruwaito shi, to ubansa shi ma. Kuma Allah ya tsine masa. Yawwa, in dai karyata wannan hadisin shine zai yi dalilin shigan mu wuta, dan saboda bamu yadda a jingina wa Annabi kazanta ba da tatsuniyoyi da ake ɗauka ana jingina mai, to mun yadda mu je wutan. Ce me? Fi sabilillahi. Haka wai naga wani malamin Wahabiyawan wai shi ma wai yana ba da kissa, Wai hadda wani kiran, hadda wani faɗin in ji Annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ƙarya har ina? Wai in ji Annabi Muhammadu, Annabi Musa ya je bayi yana wanka tsirara, ya aje dutse, ya aje kayansa a saman dutse, waye mutu waye tashi, dutsen nan bayan ya gama wanka, Annabi Musa ya zo hannu zai ɗauki kaya, dutse ya ruga da kaya. Annabi Musa ya fita santar ya bi dutsen nan da gudu, dutsen nan bai tsaya ba sai da ya shiga cikin mutane. Annabi Musa shi ma ya shiga cikin mutanen santar. Ya je saboda jan haushin abin da dutse ya mai, ya kama dukan dutsen da sanda ma. Dan Allah yanzu ka ce mana wannan aikin hankali ne? Kai yanzu, kai yanzu, kai mai faɗin wannan magana, kai yanzu in ɓarawo ya sace kayanka kana wanka, dan Allah fitowa za ka yi ka bi ɓarawo? Wai har da wani ai akwai hikimar Allah, saboda kawai Allah ya tabbatarwa mutane cewa Annabi Musa bai da gwaiwa kamar da wai suke jifan shi da gwaiwa. Fi sabilillahi, dan Allah dan Annabi, ku ba ku kawai ku kun fure na annabawa fiye da sahabbai. Ku sahabi ne kan wanda ya taba shi, kan wanda ya koda ga aibinsa karara, ga laifinsa karara, kan wanda ya taba shi, amma annabawa kun rena su kawai da abin da aka faɗi kun yarda, mai kyau da mara kyau. Mai kyau da mara kyau kun yarda. In an ce Allah ya tsine mu Yazidu ku ce sahabin annabi, an ce Allah ya tsine mu Muawiya ku ce sahabin annabi. Dan haka an kafirta, ba mu tare da su. Amma kuma in an fito an ce annabi na fitsari a tsaye ku ce eh, in an fito an ce annabi na da kwarkwata ku ce eh, in an fito an ce annabi yana saduwa da matarsa tana haila ku ce eh, in an fito abubuwa da yawa ku aikin ku kenan. Aikin ku kenan ku. Ha ba dan Allah ku canza tunani mana, ku canza tunani, ku canza tunani. Alal aƙalla in zaka karanta wannan hadisin, wanda kai ka san cewa a urufinka, kai kanka ka san cewa a urufinka bai yi daidai da mutumin arziki, mutumin kirki ya kasance yana da wannan abun ba. To da ya kamata ne ka bar shi a matsayin, ka bar shi a Buhari ya ruwaito, ka bar shi a Muslim ya ruwaito, ba ka ce dole kuma annabi ne ya faɗa ba. Yanzu hadisin kwarkwata ka gaya min ƙala Rasulullahi ne ko ƙalawa? Ba ƙala Rasulullahi ba ne ba, fa annabi ya ce ni ina da kwarkwata ba. Wani ne kawai zai kawo haddasana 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 haddasana, sai ya ce wane ya ce annabi yana zuwa wuri kaza yana kaza. Annabin ya zo ya baku labarin ya ce yana kaza yana kwance, ita kuma tana cire min kwarkwata ne? To shi wanda ya ruwaito hadisin ma'asumi ne shi da ba za a ce ƙarya yake yi ba, ko ba zai yi ma annabi ƙarya ba. Tun da aka samu a cikin sahabban annabi waɗanda suka daki ƴar annabi suka yi dalilin mutuwanta, suka ƙwace gadanta, to ƙarya ne za a rasa mai yi? Ha ba da Allah, ha ba, ha ba. Tsakanin da Allah ku canza shiri, wallahi ku canza shiri. Janibin annabi ba janibin wasa ba ne. Janibin annabi ba janibin wasa ba ne. Wallahi ku canza shiri. Allah ya sa mu dace.